Shagalalliyar Uwa kashi na 18. Salima kwashe komai ta yi ta faɗa wa mijin nata game da 'yar tata tun farko, sosai ya tausaya mata har ɗan ƙwalla ya yi. "Sajida, ba za ki kuma gwada zuwa gun mahaifiyarki ba, ki ga ko za ta karɓe ki wannan karan?" "Ba zai yiwu, tana raye kuma ba za ki je a gare ta ba," cewar Uncle yana duban Sajidar. "Baba, kawai a bar ta tunda ta zaɓi wulaƙanta ni, to ina ga a bar ta, don ko da ita ko babu ita rayuwa na min daɗi a yadda ta riske ni," cewar Sajida cikin ladabi. Gyara zama ya yi ya ce, "Salima ba za ta taɓa wulaƙantar da ke ba, dole ni na san akwai abin da ya faru, ki mata uzuri. Sannan ba ma haka ba Sajida, uwa uwa ce, kina son albarkarta a rayuwarki komai lalacewarta," cewar Anty Maryam tana dafo Sajidar. Haka dai suka sa ta a gaba da nuna mata muhimmancin uwa, tana jin su. Rayuwa ta ci gaba da gyaruwa, komai na tafiya a kan tsari har Allah ya nufa Sajida ta kammala karatunta. Na'im ya fi kowa farin ciki da hakan, don har can ya je ya taho da ita bayan an gama bikin kammala karatun. Har da Uncle aka taho da Anty Maryam da ƙannen Sajidar don sun jima ba su zo ba. Momi ta yi murna sosai da zuwan nasu, don har sai da ta rasa gun ajiye su saboda tsabar farin ciki. Su Uncle a gidan su Momi suka zauna, Na'im kuma ya ɗauki amaryarsa suka wuce gidansu, wanda ya sa aka sauya komai na ciki don murnar dawowarta. Ranar kuwa bacci ya ƙaura daga idonsu har sai da gari ya waye sana suka rama shi, don jiya kwana ibada suka yi cike da so da ƙaunar juna. Tafe suke shi da ita a mota, sun zo Sahad Store siyan wani sweet da Sajidar take sha a America. Sun fito kenan suka ganta tsaye jikin motar su, alamun su take jira. "Sajida," cewar Salima da ke tsaye tana kallon su. Sajida amsawa ta yi da na'am amma sai kuma ta kasa ƙarasawa. "Ki kira ni mamanki Sajida, zuciyata na kewarki," cewar Salima tana share ƙwalla. Na'im kallo ɗaya mata ya fahimci mahaifiyarta ce, don haka rusunawa ya yi har ƙasa ya gaishe da ita. Duban fuskarsa take cike da mamaki na son gano wane guri ne ta san fuskar. "Mama, in ba damuwa mu je gida ne, nan gun kasuwa ce, bai kyautu ba a tsaya a nan," ya faɗi cikin girmamawa. Direban ta ta ba umarni ya biyo ta da motar, ita kuwa Na'im ya buɗe mata bayan tasu motar ta shiga, sannan suka shiga suka bar gurin. Na'im gidan iyayen shi ya nufa da su, don su Uncle na can, gwanda ya kai ta can a yi mai gaba ɗaya. Sam Salima bata san gidan ba don rabonta da su tun a Kano. Fakin yayi sannan ya zo ya buɗe mata ƙofar ta fito. Sajida ko dama da gudunta ta fice ta shige gidan, jikin Momi ta faɗa tana kukan da ita kanta bata san na menene ba. Shigowar Salima da Na'im ce ta katse musu tambayar da suke yi wa Sajida na abin da ya sa ta kuka. Uncle jikin shi har rawa yake ganin Salima a gaban shi, hawaye ne ke biyo idon shi, ya durƙusa a kan ƙafafunsa ya haɗa hannayensa biyu. Salima wacce matsayin mamakin ganin su guri guda ya sa ta kasa magana, sai kallon tsana da ta bi su da shi, idanunta sun kaɗa sun yi ja. "Ki gafarce ni Salima, Jabir bai da laifi, ni ce nan Ummul aba'isun faruwar komai, ki yi haƙuri don Allah," cewar Momin Na'im, hawayen takaici na bin idonta. "Ki yafe min, Allah shaida ne na yi iya yina in dawo gare ku, amma hakan ya ci tura, ki yafe min," cewar Uncle yana hawaye. "Ba gurinku na zo ba, 'yata na biyo, don ina tsaka da neman ta Allah ya haɗa mu. Da na san nan gidan za a kawo ni da ba zan shigo ba. Sajida, ki yi haƙuri da laifin da na miki, ni mahaifiyarki ce kuma ba zan taɓa daina son ki ba. Wannan shi ne adireshi na a nan garin Kaduna, duk sanda kika shirya ki zo gare ni." Tana kaiwa nan ta ajiye katin.
Ta juya ta fice daga gidan ranta na mata zafi. Tuno abubuwan da suka faru da ita a baya take yi. Uncle ne ya ɗauki katin ya miƙa wa Sajidar, amma sai ta ƙi karɓa. Ta ce, "Baba, wallahi bana buƙatar ta a rayuwata. Ku kaɗai kun gamsar da ni. Ta yi rayuwarta, ni ma in yi tawa." Ba ki da hankali ne Sajida? Da ina kallon kin zama mutum, ashe ba haka ba ne kenan? Maman taki kike cewa ba kya buƙatar ta? To ki bari ki ji, ko daga haihuwarki ba ta kuma kula ki ba, ta gama miki komai tunda ta haife ki, cewar Na'im a fusace kamar zai daki Sajidar. Duƙar da kai ƙasa ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ba zan kuma ba," ta faɗi tana hawaye. Ranar har dare suna gidan ana ta tuna maganar da tunanin ta yadda za a shawo kan matsalar. Ita ko Salima ko da ta koma gida ta kasa saƙat. Sai da ta faɗa wa mijinta duk abin da ya faru. Salima, zuwa yanzu ya kamata ki zubar da komai, rayuwa ba tabbas ce da ita ba. A kan me za ki ta riƙo a zuciyarki har haka? Ita jinjirar taki da kika bar ta tun ranar haihuwarta, in ta ce za ta riƙe hakan, kina ganin za ta san ƙimarki? Haba, ya kamata ki dinga yafiya, cewar Alhaji mijin Salimar. Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Da a ce tun farko sun karɓi cikin, ta ya zan rabu da ita? Wallahi ko mai ya faru su ne sila," ta faɗi a cikin kuka. Na ji su ne silar, yanzu kuma sai kika gansu tare, ba sai ki gode wa Allah ba cewa ɓangaren mahaifinta ne suka fara ganinta, saɓanin a ce sai bayan kin ganta za ki fara nemo mata mahaifinta. Ki fa gode wa Allah, shawara ce, ya faɗi yana kallonta. Ba ta ce komai ba sai kukanta da ta ci gaba da yi. Ki shirya, yau zan kai ki gun mamanki, ki mata yini, in zan dawo zan biyo in ɗauke ki, cewar Na'im da ke shirin fita ofis. Turo baki gaba ta yi ta ce, "Ni to ai yau ban shirya zuwa ba." "Ni na shirya zuwan naki yau. Ki je ki shirya, ina jiran ki a mota." Yana kaiwa nan ya fice ya bar ta tsaye. Ba don ranta na so ba ta shirya, don har ga Allah ba ta son zuwa gurin mahaifiyar tata, sai don gudun ɓacin ran mijin nata. Shiryawa ta yi ta same shi a motar, direba ya ja suka fice, motoci kuwa suka yi masa rakiya suka mara musu baya. Sai da suka yi shopping a hanya sannan suka nufi gidan Salimar da bai da wahala don unguwar Rimi GRA take. Mai gadi ne ya kira ta a waya ya shaida mata zuwansu. Ba da damar shigowa ta yi. Motar da suke ciki ce kawai Na'im ya sa direba ya shiga, bayan ya yi fakin ne suka fito. Sajida kuwa sai ɗari-ɗari take don ita Salimar tsoro ma take bata. Salima cike da farin ciki ta tarbe su hannu biyu. Bayan sun gaisa da Na'im ne ya ce, "Mama, ga ta nan zan je gun aiki. In na taso zan dawo in ɗauke ta," ya faɗi cikin girmamawa. Gyaɗa mishi kai ta yi sannan ya musu sallama ya fice gidan. Ya sa mai gadi ya shigo da kayan da suka kawo tsaraba. Sajida raba ido kawai take a gidan kamar a ce ta ruga da gudu. Zama kusa da ita Salima ta yi ta ce a tsanake, "Za ki iya yin fin abin da ya fi haka ma, Sajida, amma dai ina so ki sani ni mahaifiyarki ce da ke matuƙar ƙaunarki." Gyaɗa kai kawai Sajida ke yi don ba ta san abin da za ta ce ba. Shi kuma wannan waye shi na gan ku tare ranan nan, yau ma ga shi na gan ku, cewar Salima tana kallon Sajidar. Mijina ne kuma ɗan Momi ne, yayar Abba na. We are cousins, ta faɗi a tsorace. Salima kasa cewa komai ta yi don dukan ya same ta da kyau jin cewa ɗan Momi ke auren mata 'ya. Haka suka yini suna hira sama-sama don ma ƙannenta na tare da ita suna ɗebe mata kewa har lokacin dawowar Na'im ɗin ta yi. Ko da ya shigo suka gaisa da Salima, lokacin Sajida na ɗakin Salimar tana sallah. Gyarawa ya yi zai zauna, Salima ta dakatar da shi da cewa, da ka tafi don ta ce a nan za ta kwana, in ya so ka dawo gobe.
Ta faɗi fuskarta ba alamun wasa. Na'im kasa cewa komai yayi, ya miƙe ya mata sallama ya fice gidan, ransa na masa wasuwasi. Tabbas ya san Sajida ba za ta ce hakan ba, amma Allah ya kai mu goben. Da wannan tunanin ya isa gida, ya rasa dalilinta na faɗa masa hakan. Bayan ya tafi ne Sajida ta fito falon, fuskarta a ɗan sake ta ce, "Mama, kamar muryar Zaki na jiyo, ina sallah ko?" "I, shi ne, amma na ce ya je ya dawo ya ɗauke ki gobe in Allah ya kai mu," ta faɗi ba tare da ta kalli sashin da take ba. Shiru Sajida ta yi ta duƙar da kanta, ko kaɗan ba ta so kwana a gidan ba, amma ba ta da yadda za ta yi da ita. Miƙewa ta yi ta nufi cikin ɗakin, ta je ta kwanta a kan gado, ta ja fulo ta rungume. Tunanin mijinta na hana ta sukuni. Ga shi garin sauri ta zo su tafi ta baro wayarta a gida, bare su yi ko da chat ne. Haka bacci ya ɗauke ta, zuciyarta fal da tausayin mijin nata.